Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce an samu gagarumin cigaba da sauyi a fanni daban-daban cikin shekaru 2 da suka gabata na tsawon mulkinsa. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka tsunduma. 'Yan sanda za su fara tabbatar da bin dokar saka baƙin gilashi a motoci, yayin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da kwamishinan zaɓe na jihar Naija. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, 9 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta samu gagarumin ci gaba a fanni daban-daban cikin shekaru 2 da suka gabata, duk da ƙalubalen tattalin arziki da tsaro da ƙasar ta fuskanta. A jawabin da ya gabatar yayin bikin Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai, Shugaba Tinubu ya ce manufofi da matakan da aka ɗauka sun fara sauya akalar tattalin arziki. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga daga albarkatun da ba na man fetur ba, inda a bana kaɗai aka samu fiye da naira tiriliyan 20. A cewarsa, adadin da ake kashewa wajen biyan bashin da ake bi ya ragu daga kusan kashi 97 zuwa ƙasa da kashi 50. Wato rahoton hukumar ƙididdigar ya nuna cewar tattalin arzikin Najeriya ya samu ƙaruwa na kashi 4.23 a zango biyu na shekarar 2025, wanda ya zarce hasashen IMF na kashi 3.4. Haka kuma hauhawar farashin kayayyaki ya sauka zuwa kashi 20.12 a wannan watan na Agusta, mafi ƙaranci cikin shekaru 3. Shugaban ya ce Najeriya ta koma wato na tsarin net exporter, wato tana sayar da kaya a ƙasashen waje ta yadda wato da yadda ake saya daga gare su. A cewarsa, kayayyakin da aka ƙera a gida Najeriya sun ƙaru da kashi 173, kuma kusan rabi abin da ake fitarwa yanzu ba man fetur ba ne. Ya ƙara da cewa samar da ɗanyen mai ya ƙaru daga ganga kusan wato ƙasa da miliyan 1 a rana a shekarar 2023 zuwa ganga miliyan 1.68, yayin da a karon farko cikin shekaru 40 aka fara tace mai na man fetur a cikin gida. Shugaba Tinubu ya ce asusun ajiyar ƙasar ya ƙaru zuwa dala biliyan 42.03, mafi girma tun shekarar 2019. Ya kuma ce naira ta farfaɗo bayan rikicewar da ta shiga a shekarar 2023 zuwa 2024, inda giɓin farashin gwamnati da na kasuwa bayan wato rage wato bayan fage ya ragu sosai. Gwamnatin ta raba naira biliyan 330 ga iyalai miliyan 8 a ƙarƙashin shirin wato shirye-shiryen tallafawa zamantakewa. Haka kuma matasa sama da 153,000 sun amfana da lamunin Credit Corp, yayin da ɗaruruwan dubban ɗalibai suka samu lamunin karatu ƙarƙashin NELFUND. A ɓangaren gina ƙasa, gwamnatin ta ce tana ci gaba da manyan ayyuka kamar layin dogo na Kaduna Kano zuwa Katsina, wato da kuma Kano zuwa Katsina zuwa Maraɗi, titin Legas Calabar da kuma babbar hanyar wato titin Sokoto zuwa Badagry. Shugaban ya ce a ɓangaren tsaro kuma jami'an tsaro na ci gaba da samun nasara na yaƙi da Boko Haram a arewa maso gabas da IPOB a kudu maso gabas. Ya ce zaman lafiya ya fara dawowa a wasu sassa da rikice-rikicen suka daɗe suna addaba. Tinubu ya jaddada cewar gwamnatinsa na ci gaba da zuba jari a matasa ta hanyar shirye-shiryen inganta ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha, ciki har da shirin IDICE Program wanda Zai tallafawa wasu wato masu fara sana'o'i ta intanet da ƙere-ƙere. Shugaban ya ce duk da raɗaɗin da ‘yan Najeriya suka fuskanta sakamakon gyare-gyaren tattalin arziki, sakamakon ya fara bayyana. A cewarsa, yana tabbatar da cewar lokaci ya yi da Najeriya za ta zama ƙasa mai dogaro da kanta, mai tattalin arziki da alfahari da kanta a cikin jawabinsa. A nan kuma ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka wato sun amince da janyewa daga yajin aikin da suka fara. Wannan ya biyo bayan shiga tsakani da gwamnatin tarayya ta yi domin samar da daidaito tsakanin ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas da kuma matatar mai ta Dangote. A wata sanarwa da ma'aikatar ƙwadago ta fitar, ta ce an samu daidaito a tsakani yayin da matatar mai ta Dangote ta amince da mayar da ma'aikatan da ta kora daga bakin aiki. Ma'aikatar ta ce babu wani ma'aikaci da za a tauye wa haƙƙinsa sanadin saɓanin da ya gifta tsakanin ƙungiyar da matatar. A ɓangaren ƙungiyar kuma sun amince da jajircewa wato janyewa daga yajin aikin da suka tsunduma. Tun bayan ƙaddamar da matatar mai ta Dangote ake zargin ta da yunƙurin mamaye kasuwar man fetur a Najeriya, batun da a gefe guda matatar ke zargin akwai wasu da ke ƙulla maƙarƙashiya ta hanyar amfani da ƙungiyoyin ƙwadago ta yadda za su dinga haifarwa da matatar cikas. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gazawa wajen inganta walwalar al'umma. A saƙon da Atiku ya wallafa dangane da taya Najeriya murnar samun ‘yancin kai, ya bayyana cewar mutane suna haƙuri da yadda suke haƙuri da salon tafiyar da mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya ce har yanzu gwamnatin shugaba Bola Tinubu ba ta ɗauki aniyar gyara ko kuma sauyi hanyar da za su kawo ci gaba tare da rage raɗaɗin da aka jefa al'umma ba. A cewar Atiku, a wannan lokaci mutane na ci gaba da fuskantar tsananin wahala da rayuwa cikin tsoro, wanda hakan babban koma baya ne a sha'anin gwamnati. Sai dai ya bayyana cewar wato ‘yan Najeriya suna da damar da za su iya sauya gwamnatin da dukkanin suke ganin ba su gamsu da salon tafiyar da ita ba, musamman yadda zaɓen shekarar 2027 ke gabatowa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora yanzu haka. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta tabbatar da cewar za ta fara tabbatar da dokar wato amfani da wato nuna shaidar izinin amfani da baƙin gilashin mota a faɗin ƙasar. Dokar dai za a fara ɗabbaƙa ta tare da tabbatar da bin ta daga gobe 2 ga watan Oktoba shekarar 2025 da muke ciki. Babban sufeton 'yan sanda a ƙasar wato a Najeriya Olukayode Egbetokun, shi ne ya bayar da umarnin tabbatar da bin dokar domin ganin sun bayar da izini ga masu buƙatar haka tuntuni. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta buƙaci masu ababen hawa, musamman motoci, da su tabbatar sun mallaki takardar shaidar izinin amfani da baƙin gilashi a yayin da suke tafiya. Jami'an sun lashi takobin tabbatar da dokar tare da kama duk wanda ya karya dokar. A cewar su, wajibi ne duk wanda ke son amfani da baƙin gilashin mota ya nemi izinin amfani da shi domin doka ce. An samar da dokar ne kuma domin rage yawan aikata muggan laifuka a faɗin Najeriya. Tuni hukumar ta samar da shafin possap.gov.ng da mutum zai shiga domin ya rajistar mallakar shaidar izinin amfani da baƙin gilashin mota a wato ga direbobi. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da kwamishinan zaɓe na jihar Neja da wasu mutane matafiya a jihar. An yi garkuwa da Ahmed Muhammad, wanda aka fi sani da Ahmad Lauya, wanda kwamishina ne a hukumar zaɓe ta jihar, da tsohon shugaban hukumar ilimi matakin farko Muhammad Bawa da wasu matafiya da dama. Lamarin ya faru a ranar Litinin a hanyar Zugurma zuwa Ibbi zuwa New Bussa Road da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar. Wata majiya ta shaida cewar bayan da 'yan bindigan suka yi garkuwa da su, sun bar motocin yashi a gefen titi da wayoyin mutanen a cikin motar. Da farko 'yan bindigar sun tare babbar hanyar ne kafin wani shingen binciken 'yan sanda. Sai dai daga bisani 'yan sandan sun yi ƙoƙarin daƙile harin, amma duk da haka masu garkuwar suka yi tafi da mutanen zuwa wani waje da ba a sani ba. Kakakin 'yan sanda a jihar, Wasiu Abiodun, ya ce an haɗa tawagar jami'an tsaro ciki har da 'yan sa kai domin ganin an bi sawun masu garkuwa da kuma kuɓutar da mutanen da aka sace. Sannan suna ci gaba da gudanar da bincike a kai, yayin da a gefe guda suke ƙoƙarin kuɓutar da mutanen. Daga jihar Rivers kuwa, gwamnatin jihar ta sanar da soke fareti da aka shirya yi a yau da ake shiga, wato da Najeriya ke cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. A wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar, ta ce ta soke bikin ne bayan umarnin gwamnatin tarayya da ta yi na hana faretin a wato a yau 1 ga watan Oktoba, yayin da Najeriya ke cika shekaru 65. Idan za a iya tunawa, gwamnatin tarayya ta sanar da soke faretin ne, wanda ta ce ta yi hakan amma ba ta bayyana dalilin sokewar ba, kuma ta ce za a yi dukkanin shagulgulan da aka saba yi kowace shekara domin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai ta ƙasar. Haka kuma sun bayyana cewar soke wato faretin ba zai rage kima ko wata daraja ko kuma karsashi na tunawa da ranar samun 'yancin kai a Najeriya ba. Dalili kenan da ya sa gwamnatin jihar Rivers ita ma ta soke faretin da aka saba gabatarwa kowace shekara a bana, wanda ta bayyana cewar ba za a yi faretin ba kamar yadda aka saba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan.